Mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, ya ba da sanarwa kana kuma ya ci gaba da aikin rushe-rushe a faɗin jihar. Gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf, wanda rushe-rushen da yake yi a faɗin jihar yana ɗaya daga cikin ƙudure-ƙudurensa da ya dinga bayyana wa mutane a yayin yaƙin neman zaɓensa. Don haka gwamnan ya ba da tabbacin cewa ba gudu ba ja da baya, za a ci gaba da wannan rushe-rushe. Don haka dukkan wani gunaguni da mutum zai yi sai dai ya gaji ya gama, amma duk inda aka yanka ba bisa ƙa'ida ba kuma aka gina shi ba bisa ƙa'ida ba, wajibi ne su dawowa da al'ummar jihar Kano a kadararsu. Zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano, wanda tun yayin yaƙin neman zaɓensa yake ba da sanarwa har zuwa ranar da ya karɓi rantsuwa, tun bayan kuma da ya karɓi rantsuwar da kwana 2 ne ya fara rushe-rushe a inda yake zargin an gina su ba bisa ƙa'ida ba, wanda gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje da ta gabata ita ce ta giggina wannan wajen, sannan kuma ta sayarwa wasu 'yan kasuwa. Sai dai har kawo yanzu a inda ake rushewan babu wani ɗan kasuwa ko wani attajiri a faɗin jihar da ya fito ya ce wannan waje da ake rushewa mallakinsa ne. Illa dai kawai an tsinkayi gwamnan yana ci gaba da rushe-rushe, kuma shiru kake ji kamar maye ya ci shirwa. Hakan ne ma ya sa manema labarai suka dinga bibiyar kyasa-kyasan da kuma yadda ake gudanar da rushe kuma da yadda 'yan kasuwa suke ji. Sai dai wasu 'yan kasuwa sun koka bisa yadda aka tashe su a wajen su, duk da dama sun bayyana wa 'yan jaridu cewa dama sun san wannan rana za ta zo, shi sa ba su saki jikinsu a wajen ba, amma ba su ji daɗin tashin da mai girma gwamnan ya yi musu ba kuma ya rushe wajen, inda suka bayyana cewa kamata ya yi a ce gwamnan jihar Kano ya yi musu uzuri, sannan kuma ya bar su, in ya so wajen ya maida shi ƙarƙashin gwamnatin jiha. Sai dai tsagen gwamnati sun nuna cewa ba fa za su iya wannan ba, domin ba za su bari a maida Kano ko ina kasuwa ba. Saboda haka duk duniya ana warewa kasuwa muhallinta ne, ba wai ko ina a maida shi kasuwa ba. Don haka dole a warewa al'umma wajen shaƙatawa da wajen yin ibadunsu da kuma yadda za su dinga gudanar da al'amuransu yau da kullum. Inda tsagin gwamnatin suka bayyana cewa lallai duniya ƙara yawa ake kuma al'umma kullum ƙara yawa ake, shi yasa aka samar da waɗannan manyan wajen, shi yasa aka samar da waɗannan wurare domin mutane su amfana sannan su ci gaba da gudanar da al'amuransu na yau da kullum. Hakan ne ma ta sa wannan gwamnati ta Injiniya Abba Kabir Yusuf take ƙalubalantar gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje wacce ta bar gado a ranar 29 ga watan Mayun ɗin da ya gabata, inda kuma take ci gaba da rushe inda gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje ta gina ba bisa ƙa'ida ba, inda wasu da dama suke zargin cewa Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya mallaka wa 'yan gaban goshinsa ne da 'yan lele da kuma 'ya'yansa da kuma mai ɗakinsa Hafsa Ganduje waɗannan waje da ake zargin cewa an sayarwa 'yan kasuwa. Tunda har kawo yanzu babu wani ɗan kasuwa attajiri ko kuma da ya turo lauyansa ko kuma ya shigar da ƙara a kotu bisa rushe-rushen da sabon zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano yake yi. Inda a daren jiya ne aka tsinkayi sabon zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano ya je ya rushe gine-ginen da aka yi a bakin stadium inda ake gudanar da wasan motsa jiki na tamola. Don haka zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano ya ce ba gudu ba ja da baya, don haka zai ci gaba da rushe irin wannan waje. Don haka ya ba wa makarantu tabbacin cewa lallai zai dawo musu da inda aka gina musu ba bisa ƙa'ida ba, inda da dama mutane suka dinga kawo wa gwamnati bayanai inda aka gina ba bisa ƙa'ida ba kuma inda ba su ji daɗi ba. Sai dai a makarantun da aka giggine akwai makarantun da ake ganin cewa an yi gini lallai ba bisa ƙa'ida ba, domin kuwa an toshe wa ɗalibai hanyar da za su samu iskar da za su shaƙa. Kana kuma an bar su da warin kashin mutane da suke zuwa suna yi musu a bayan ajujuwa. Hakan ne ma ya sa gwamnatin Injiniya Abba Kabir Yusuf ɗin ta bayyana cewa ita fa ba za ta lamunci wancan ba, don haka in ma dai gida ko kuma wani abu da aka gina a shataletalen makaranta, lallai wajibi ne sai sun dawowa da al'ummar jihar Kano wannan abu da aka salwantar da shi ba bisa ƙa'ida ba. Don haka ne ma ya sa gwamnan jihar Kano ya ƙara jan kunnen 'yan kasuwa tare da ba su umarnin cewa wanda ya san yana shago wanda aka gina ba bisa ƙa'ida ba ya yi gaggawa kwashe kayansa, domin fa gwamnatinsa ba za ta ƙaƙƙauta ba a wannan wata. Dan gwamnan ya bayyana cewa daga yanzu har zuwa ƙarshen wannan wata zai ci gaba da gudanar da rusau ɗin a faɗin jihar. Don haka bai ga dalilin da zai sa ba zai rushe inda aka gina ba bisa ƙa'ida ba. Sannan kuma gwamnan ya ba da tabbacin cewa suna nan suna ci gaba da bincike ga ofisoshin da aka riƙe mukamai a gwamnatin da ta gabata ta Dr. Abdullahi Umar Ganduje, kama daga ofis ɗin gwamnan da ya bar gado har zuwa ofis ɗin kwamishinoni da sakatarori. Lallai za a bincike a ga menene ya fita kuma me ya dawo. Sannan kuma gwamnan ya ba da tabbacin duk wanda suka kama da zargin almundahana Ko kuma da laifin almundahana dumu-dumu a cikin waccan tsohuwar gwamnati, lallai babu wata wata za su bar wa doka dama ta yi aiki akan wannan. Don haka gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf yanzu haka ya ci gaba da gudanar da rushe-rushe kamar yadda ya alƙawarta wa mutane a yayin yaƙin neman zaɓensa, kuma al'umma suna ci gaba da yaba mai a faɗin jihar. Kana kuma al'ummar jihar Kano suna ci gaba da yi wa gwamnatin Injiniya Abba Kabir Yusuf ɗin fatan alkhairi da addu'o'i.